Ku ne kuke nema na?
Wallahi Allah babbar yaya. Dama cewa muka yi bara mu yanke shawara mu zo mu gaya miki abin halin da muke ciki.
Me kuke so ku gaya min ne?
Gaskiya gwara mu gaya muku halin da ake ciki, dan na san har yanzu ba ku sani ba.
Dama mun zo mu gaya miki ne cewa ya za a yi a yi belin su Aminu. Saboda kwanan su 2 kwalawa sun kama su.
Kuna nufin police station?
Eh mana, suna hannun 'yan sanda tun shekaran jiya aka kama su.
To me suka yi aka kama su?
Wani mutumin da ake kiran Baban Mary, wani ɗan sanda, su su uku suna kan babur za su je su. Suka haɗu da shi a kan hanya, suka yi gabas da shi kawai. Shi ne wai kwalawa suka tafi da su.
Oh ni Alawiya na shiga uku. To yanzu ya za a yi?
Ina mai tabbatar miki, in dai kes ɗin nan aka tura shi kotu ba a zo an yi belinsu ba, to umara za a tura su.
Ina ne to umaran?
Abin da ake nufi da umara, gidan maza.
Meye gidan maza? Ku yi man bayani yadda zan gane meye gidan maza.
Alawiya, gidan maza shine kurkutu. Prison kenan.
Kin gane ba za ki gane ba, inyamuri ne wannan. Kurkuku. Prison. Shine.
Na shiga uku ne Alawiya, to don Allah yanzu ya za a yi?
Yadda za a yi kenan, police station ɗin kawai za a je.
Shi ne sa muka zo mu sanar da ku halin da ake ciki.
To na gode. Yanzu bari in shiga in gaya wasu baba tunda gaskiya ba su sani ba. Duk yanda aka ciki zan muku magana don Allah. Na gode, kun ji ko?
Ba komai.
Na gode.
Zo mu wuce kawai.
Kandala.
Na'am.
Ba za ki gaggauta ki gama shan kokon nan ba ki tashi mu tafi bara? Ye?
Na kusa gamawa.
Wato Kandala. Shi tsohon gero. Kin gane ko? In dai aka dama koko da shi, wato za ki ji garɗin ya ɗan sha bamban. Eh, domana ba ta kama mutum. Sabon gero shi ke da domana ta kama mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alawiya.
Na'am baba.
Wa ke sallama ko bai rabe ne?
A'a.
To.
Abokanan su Aminu ne suka zo wai daman su gaya.
Ikon Allah, su ne suka zo ko? Ai dama suna can tare ko?
Wai daman
Wai daman me?
Aminu ne suka je suka bige wani ɗan sanda, yanzu haka suna police station an kama su.
Inna lillahi.
Me kika ce?
Eh, sun je sun bige wani ɗan sanda ne, yanzu haka yana police station an kama shi.
La hawla fi sha'atillah. Charge motion.
Alawiya.
Na'am.
Me na ji kina cewa ya faru da Aminu na? Ki gaya mun mana, yau kwana 2 ban ga Aminu na ba, me ya same shi?
Sun bige wani ɗan sanda ne aka kai su police station, yanzu haka kotu ma za a kai su.
Inna lillahi.
Gaskiya mai gida, ba za mu iya baka babur yanzu ba. Saboda yaran da suka aikata laifin nan a yanzu haka suna sel a tare da mu. Kuma kaga dole a yi solving case ɗin nan kafin baka babur ɗin ko?
Wannan babur ɗin fa, babur ɗina ne. Na zo ne domin na karɓi kayana. Ni ban damu da wasu yara da kuke tsare da su ba. Ehe.
To gaskiya dai magana babur bata. Kuma bayan haka ma wajibi ne sai an biya duk kuɗin da aka kashe na magani da shi wannan wanda aka kaɗe ɗin. Dan a yanzu magana da nake gaya maka, a yanzu haka Sajin Dogon yana kwance a asibiti.
Sannan dole ne, dole ne kai belin yaran nan tun kafin DPO ya zo. Idan in har DPO ya shigo wajen nan ba kai belin su ba, ina mai tabbatar maka da cewa kai tsaye kotu za a kai su, kuma daga kotu sai prison. Wannan kai tsaye ne.
Ni ban damu da koma na za ku kai su ba. Idan ma ƙiri-ƙiri za ku kai su, ku kai su. Babur ɗina kawai na damu da shi. Ku bani kayana.
To gaskiya ba za ake ciki ne? Idan ka ga Sai dai idan ka haɗa da su.
Ba ka jin me yake faruwa ne? Baka ji me yake faruwa, baka ji abin da yake faɗa ba?
Wannan kan.
Ni babu wanda zan yi beli a cikin su. Wannan ruwanku ne. Idan kun ga dama ku sake su. Idan ba ku ga dama ba ku yi ta ajiyar su. Amma babur nawa ne.
Wannan dole a bani kayana.
Kai, dakata! Nan ba police station ne. Ba tashar mota ba. Ka daina mana iyo. Kai magana a hankali.
Waye ke kuma? Me matsayin ka police? Shekara ta 25 ina soja. So uku ina zuwa yaƙi domin ƙasata, babu abin da zaka nuna min.
A to gaskiya mai gida shine babur ba za mu ba da ba sai an gama kesin nan.
Rabu da shi ƙofar, rabu da shi, ɗauka mu gani. Ka ɗauka mu gani.
Na kashe.
Me yake faruwa ne?
Bai damu da mu ba. Shi babur ɗinsa kawai ya zo yin beli. Ina irin babba ne azzalumi kawai.
Yanzu kana nufin ba ma belin mu ya zo yi ba, shi magana babur ɗinsa yake yi? Wannan lamba biyar ɗin naka wani irin mara imanin uba ne? Haba da Allah.
Shi kenan. Ina da ya fifita babur fiye da ni. Zan sace babur ɗin. Ina fitowa daga nan sai na sace babur ɗin nan. Ba zai sake ganin shi ba.
Kai ka gode wa Allah ma an zo belin babur ɗin. Ni da babur na ma bai san halin da nake ciki ba. Eh?
AK kenan. To ta yaya zai iya san halin da kake ciki? Bayan yana can yana yawan barace-barace da watan azumin Ramadana ma. Maimakon ya zauna ya roƙi gafaran Ubangiji ya yafe mu. Amma yana can yana ɗiban ladan shi yana ba wa
Ka san me kake cewa kuwa?
Ni ko na san me nake cewa. Wai ma kuɗin da yake samu ina yake kaiwa ne?
Kandala. Ta zo mu tafi bara. Rana ta riga. Wallahi da ranar ta take yanzu Kandala, yau karki zama na asara. Alawiya. Wo Alawiya.
Na'am.
Wai kana wa mutum magana. Ina lillahi. Sai ka to ta tafi kiyama wallahi. Alawiya.
Na'am.
Kina ina? Kin gane ko? Ki shirya. Ki taras dagwas da ke, kin gane? Ki je caji motion ɗin nan wajen 'yan doka. Ki je duk yadda kuka yi da su. Idan almuru ta yi in mun dawo bara, sai ki zo sai ki gaya mun. Ni kuma sai in je in bi bahasi. Kandala, ta zo mu tafi.
Haba malam, wani wace irin rayuwa ce? Yanzu kana nufin Alawiya ita za ta je ta belo Aminu kana raye?
To.
Ba zai yiwu ba.
Lallai. Ganin arha gabas wai karo da sallar walha har da suka za cikin cin danko. Ke Ladingo. Ke Ladingo. Kina nufin ban fi ki sanin hanyar da za a ji a fitar wannan yaron ba Aminu? Ai haƙƙin fitar da shi na sa a kaina yake. Ko kuwa? Amma ke da yake baki da karatun ta natsu a tarkon angulu Ladingo wallahi sai da kashi.
Ni dai baba wallahi in ba a fito da Aminu ba ni ba zan ƙara ma zuwa bara ba.
Babban magana lalle abun nai ne wallahi wai kisan sauro da gatari har da ke ya kunguru man uba. Kin ga Ladingo, shi tarkon angulu ai sai da kashi. Kin gane? Yanzu duk da ina zuwa wajen yan doka. Wala magana kuɗi za su yi min, wala magana kuɗi za su yi min Ladingo. Yanzu ko kin ga ita wani ita tafi ta taras dagwas in ta je gaban su in ta ɗan tattauna sai ta zo ta gaya min sai in bi baya ni ma in bi sawu in bi bahasi.
Allah dan matsayin manzon ka sallallahu alaihi wasallama, Allah kar ka haɗa mu da mutuwar zuciya. Wato kai abin da baka so kenan ka fitar da kuɗi ka bayar shine ba za ka iya ba. Gara ka sai da mutuncin yarka ko? To wallahi tallahi na rantse maka ba za ta je ba.
Ladingo.
Ni da sai da mutuncin yata akan a fito da Aminu, wallahi gara a bar masa Aminu daga nan har yau mal abu ƙaho.
Ikon Allah na kwanciya faɗi. Ladingo, alhakin fidda Aminu na san ni ne. Ni ne amma dai abin da nake gudu wallahi wala asarar fita yau.
Baba fa Aminu fa.
Wallahi ai ta maka asara wallahi mun Alawiya. Alawiya.
Na'am.
Wayo Allah, ya kake ɗauko mana wani. Ije zai da za a yi. To da ka ci ta kai mu yan doka magana wallahi magana kuɗi za su. Ko magana kuɗin nan. Gashi an ja man asara ba zan samu fita yau ba wallahi.
Ka tara tsutsa ta ci a ɗaki.
La hawla wala quwwata
Wallahi gara ta ci tunda dai ba za a ba mu mu ci ba.
Ai. Wannan ma ka rasa ta inda za ka karya ta.
Ni fa gaskiya ban gane ba.
Wani irin kasuwa ne wannan sai an yi kwalliya?
Shikenan fure na kin fi so ki gani dakal dakal ko da yaushe dakal dakal kenan ke so ki gani?
To ai da ba haka kake yi ba. Da daɗin kake fita ido kawai kake wankewa daga haka baka ƙara komi.
To shikenan ba zan ci gaba ba kenan. Babu ci gaba haka zan zauna in ɗan yi wanka in yi ɗan haske ma ba zan yi ba kenan ko?
Ni dai gaskiya kan je ba kasuwan nan kake zuwa ba ka ringa tsaya biye biye.
Ni sallau biye biye? To ma zargi na kike kenan ko?
Na sani amma ai kasuwa ne kuma sai an yi kwalliya?
Shikenan. Amma dai tun muna ƙauye kin san Malam Alhami almajirai yake magana ko? Yake cewa duk masu zargi Allah ya la'ance su kuma ƴan wuta ne ko?
Kana nufin ka ce min yanzu kenan ni ƴar wuta ce?
A'a in kin zargi ba?
To amma dai ka san kuɗi na ara maka ne ko? Kuma shine zaka
Yau kuma banda abinci ni yanzu ina ni na ce miki wani ƴar wuta. Ai matar da take tallafawa mijinta.
Ni dai aro na baka ba kyauta ba kuma kuɗi na sai ka damun da su cas.
Kamar suna hannunki lakadan ba ajalan ba. Haula fi sha'atin lai.
Salamu alaikum.
Amin ina zuwa. Fure fure maman Iro. Maman Ladidi. Maman Jimmala. Nika ai ni na fi so mata a ringa kishi a kanka. Dan babu ku zama ko huɗu ba. Mutane su zo su ajiye mutane mutum mota a ƙofar gida kin giringin. Kai, ka ji wani wanda ya sallama?
A ni ban gan shi ba ma, ni na san ma yake sallama.
Kaga yaran
To ga mai sallama da kai nan. Eh ni ne nan nake sallama da kai.
Me kayan marmari?
Na'am ina jin ka.
Barka ina yini?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya gane na zo.
Eh. Kamar ya fa?
Na zo ne akan cikon kuɗi na da nake binka. Na zo na karɓa.
Wanne irin cikin kuɗi kuma?
Kai sallau. Wannan wace irin banzan magana kake gaya ma?
Mai kayan marmari ai gidan kallon tamola zaka je wancan masu aikin banza. Ka same su ka ce su baka kuɗinka. Dan su suka daka wa kayan marmarin ka ragowa wawa. Ni ba abu abin da ya shalle ni. Idan ka lura mai kayan miya ma da ya zo da tinkiyarsa ta cinye alayyahu, an zo ne na ce ya ta ci ragowar balas ɗinsa. Saboda haka yanzu kai ma ka je gurin masu kallon tamola tun a bayan wajejen gidanka suke. Sai ka je su tattara ma kuɗinka.
To saurara ka ji in baka sani ba ni tun da nake tun da Allah ya halicce ni ban taɓa gadar asara ba, ban taɓa yin asara ba. Saboda haka a wannan karan ba zan fara yi akan ka ba. Kuɗi na ya ka sake min su cas a hannuna in ba haka ba ka ci na jaki.
Barka ji.
Abin da yake tafi da ni kenan.
kayan marmari Ya kamata ka ringa inganta lafazinka, ka ringa yin magana da ya kamata ka yi. Baka san asara ba sai yau.
Ina nan har sai ka gaji da zama a gidan da kanka za ka fito. Wallahi yau ko kwana zan yi a nan sai ka fito ka bani kuɗi na. Mutumin banza, mutumin wofi, macuci, azzalimi. To daga kai na ka daina zaluntar kowa a wannan garin na gaya ma wallahi sai ka biya ni kuɗi na.